Nan za a gane mutum ya bar sunna yana zama daƙiƙi. Wanda ya kalli tattauna da aka yi da Mallam ta satin nan, ai za ku ga wani daƙiƙi. Duk an gama bayani sai kuma ya dawo baya. Ƙarshe mu ba maganar ingancin hadisi muke da raunin shi ba. To in banda daƙiƙi, dukkan mas'ala akan ingancin hadisi da raunin shi ta kafu. Domin shi Mallawan ai hadisan ya ce ba su inganta ba. Ko? Tunda ba su inganta ba, don haka sai gini kan rashin ingancin, sai ce wannan amma za a samu dabba da shi, za a samu kafiri shi. Ko ba ba? To kai yanzu in kana so ka nuna cewa abin da ya kuskure ne, sai ka tabbata da ka ce ni na sun tabbata sun inganta. Tunda sun inganta, to bai dace a kamanta kafiri da wannan abu ba. To kaga ashe matsalar gaba ɗaya kan inganci, amma mu ba mu ce a kamanta ingancin, to akan me za mu yi magana? Ko fahimta baya yi. Wallahi ni to sai ya bani. Kana kallo za ga shi gaba ɗaya ba ma ya fahimta inda aka sa gaba. Sai an yi gaba, an yi gaba, an kada dalilai, sai ya da mutane baya. To gashi sai jana Umar, ma'abota sunna sun fi sanin littafin Allah, domin za su tafiyar da shi kan abin da yake wannan. Kuma mas'alar in cire ta daga ingancin hadisi, ai babu mas'alar. Ita mas'alar ta ginu ne kan wannan. Ya inganta, ya karɓu, kuskure ne a sibata wani da wannan. Sannan za a gane mutum ya bar sunna yana zama daƙiƙi. Wanda ya kalli tattauna da aka yi da Mallam ta satin nan, ai za ku ga wani daƙiƙi. Duk an gama bayani sai kuma ya dawo baya. Ƙarshe mu ba maganar ingancin hadisi muke da raunin shi ba. To in banda daƙiƙi, dukkan mas'ala akan ingancin hadisi da raunin shi ta kafu. Domin shi Mallawan ai hadisan ya ce ba su inganta ba. Ko? Tunda ba su inganta ba, don haka sai gini kan rashin ingancin, sai ce wannan amma za a samu dabba da shi, za a samu kafiri shi. Ko ba ba? To kai yanzu in kana so ka nuna cewa abin da ya kuskure ne, sai ka tabbata da ka ce ni na sun tabbata sun inganta. Tunda sun inganta, to bai dace a kamanta kafiri da wannan abu ba. To kaga ashe matsalar gaba ɗaya kan inganci, amma mu ba mu ce a kamanta ingancin, to akan me za mu yi magana? Ko fahimta baya yi. Wallahi ni to sai ya bani. Kana kallo za ga shi gaba ɗaya ba ma ya fahimta inda aka sa gaba. Sai an yi gaba, an yi gaba, an kada dalilai, sai ya da mutane baya. To gashi sai jana Umar ya ce fa inna ashabu a'lamu bi kitabillah. Ma'abota sunna sun fi sanin littafin Allah, domin za su tafiyar da shi kan abin da yake wannan. Kuma mas'ala in cire ta daga ingancin hadisi, ai babu mas'alar. Ita mas'alar ta ginu ne kan wannan. Da wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa, wannan zazzafan raddi ne zuwa ga Muhammad Rabiu Musa Sani Rijiyar Lemo, kanin man Sani Rijiyar Lemo. Wato sai na lura da kiki yana cewa wani dakiki, jahili dabba yana cewa wani jahili. To ai kai ne yanzu dakiki, kai ne kwakwalwarka a toshe yake. Amma Allah ya saka wa Dr. Habibu da almajiri, wannan ya saya akan topic, amma kai ne wawa, kai ne jaki, ba ka fahimtar me ake, wace mas'ala ake kai. Ba mas'ala ba ta ginu akan hadisi sahihi ko da ifi ba, ba ta ginu ba kwata-kwata. Amma kai yanzu ka fito kana cewa, ka dubi irin wannan bawan Allah, sha sa izala wawaye ne, sha sa manzo Allah sallallahu ya siffanta ku da sufaha'ul ahlam, wawaye ne. Sha sa mun tashi ba za mu sassauta muku ba, za mu kausasa yadda kuka kausasa, haka za mu kausasa, saboda faɗin Ubangiji, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Ba magana haƙuri tsakaninmu da ku. Yawa, mun zabi zabin da Allah ya ba mu na farko.
Wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. Wannan shehinen mu da iyayen mu sun yi haƙuri, hakurin su bai amfanar ba a wajen ku. Bal shuru da suka yi ma sai aka ɗauka cewa mu ba mu da gaskiya ne. Shi yasa ba za mu ɗaga kafa ga wani ɗan iska ba. Yanzu da ka fito ɗin nan, da ma ya ka fito mana ka warware maganan a cikin ilmance. Baki kamar bakin agwagwa ka fito kan cewa a baki a murde. Me haka? Wai wani dakiki. Kai ne dakiki. Ka dubi bakinsa kamar bakin alade. Me haka? Ai inda kai malami ne da ka fito ce a'a, ai mas'alar ya gino akan kaza da kaza da kaza ne, ba zagi ba cin mutunci. Sannan in muka fito mu muna mayar da martani, sai wani mutum ya ji haushi. Mu martani muke mayarwa, saboda haka ba ma zagin kowa. In ka ga mutum mun kausasa shi, ya kausasa. To mu dawo karatu. Ɗan uwa, ku fahimci mas'alar a inda yake. Mas'alar bata inda cewa yayi hadisin nan da'ifi ne, kamar yadda malaman da suka ruwaito hadisan nan dukka sun faɗi bayanai a kaisa. Wasu sun ce ya inganta, wasu sun ce bai inganta ba. Wasu har sun kai shi matsayin mutawatiri kamar yadda Ibn Kasir ya kawo. To shi yasa da ya fito yana maganan shi ba maganan korewansu da malaman duniya. Akwai malamin duniya da aka yi masa raddi ne? In kai dabba ne, ai mu ba dabbobi ba. A'a, hadisin ma inda ma za a ci kumo shi da irin mu aka hada shi, in ma zai kawo hadisi mun san abu na ba mu je wajen kawo hadisi ba. Ba mu zo wajen kawo hadisi ba. Ai shi kwata-kwata cewa yayi ma maulanka ne, mu ne masu maulidi muka kirkiro hadisin. Babu a rubuce, babu a hadisi. To bari ku ji karatu yau. In iska sai na nuna nan. Bari mu sa full bayanin na Lawan Tramol din. Bari a sa bayaninsa. Idan aka sa full bayani, to kaga ai a nan mutane za su fahimci me ake nufi. Waya ce maka matsalarsa ya gino akan wannan gaji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma
To wannan shine mahallu shahid. Da ya zo ba kore hadisi yayi ba. Ka duba yana yake ma, a an ci an haife shi da kaciya, an haife shi da cibiya da kwalli a ido. Ya ce ai ƴaƴan tumakai ma, sai ya siffanta manzon Allah da ƴaƴan tumakai ma. Sai ya kawo cewa ce ƴaƴan arna ma in dai tattare gaban namiji ne, ai arna ma ana haifa. To wannan shine topic din. Amma wawa jaki yana cewa Dr. Habibu wai dakiki. Dala ina aikin hankali. Wannan shine mahallu shahid. Da ya zo wajen korewa ya ce hadisin ba sahihi ba ne, ya ce hadisin koma, ya ce hadisin wada'i ne, ba wanda zai kula da shi, ba wanda shi yasa Dr. Habibu tambayan da ya yi masa cewa wajen kore wayannan hadisan gaba ɗaya da malaman hadisi da ka irgo wajen 10, waye ne ya siffanta manzon Allah da tumakai da arna? To kai da shi yanzu waye dabba? Gashi nan tambayan da Dr. Habibu ya yi masa. Gashi nan. Ga tambayan da Dr. Habibu ya yi masa. Allah yan uwa mu ji. Kan topic, waye baya kan topic?
A cikin tafan da baki ɗaya da ka karanta yanzu na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, Akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'ya'yan arna ana haihuwarsu a haka, a lokacin da yake kore hadisin dan ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin da Allah ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka cewa yana daga ka'ida da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da yake, observers ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan. La'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
To, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa Annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa
To, a cikin tafan gabaki ɗaya da ka karanta ne na
Da Allah yanzu yan uwa, waye yake kan topic? Waye yake kan topic? Cikin duk littattafan da ka karanta, wani malami ne wajen kore wannan hadisin ya kamanta manzon Allah da tumakai da arna? Wannan shine topic. Inda cewa hadisi da ifi ya ce, ba mai kula shi. Inda cewa ya hadisi wada'i ne, maudu'i ne, ba wanda zai kula shi. Amma kai da yake jaki ne, kwakwalwarka a toshe yake, kake cewa Dr. Habibu dakiki. To dala, kai da shi waye dakiki yanzu? Kai da shi waye dakiki? Kai da shi waye dakiki? Allah ku je yan abin da ya faɗa. Duka ya gino akan wannan ne. Ku ji abin da yake gaya wa Dr. Habibu.
Sannan za a gane mutum ya bar sunna yana zama daƙiƙi. Wanda ya kalli tattauna da aka yi da mallam ta satin nan, ai za ku ga wani daƙiƙi. Duk an gama bayani sai kuma ya dawo baya. Ƙarshe mu ba maganar ingancin hadisi muke da raunin shi ba. To in banda daƙiƙi, dukkan matsala akan ingancin hadisi da raunin shi ta kafu. Domin shi ma lawan ai hadisan ya ce ba su inganta ba. Ko tunda ba su inganta ba, dan haka sai gini kan rashin ingancin, sai ce wannan amma za a samu dabba da shi, za a samu kafiri. Ko ba ba? To kai yanzu in kana so ka nuna cewa abin da ya kuskure ne, sai ka tabbata ka ce ni na sun tabbata sun inganta. Tunda sun inganta, to bai dace a kamanta kafiri da wannan abu ba. To kaga ashe matsalar gaba ɗaya kan inganta, amma mu zo da mu ba mu ce akan mana ingancin, to akan me za mu yi magana? Ko fahimta baya yi. Wallahi ni to sai ya bani. Kana kallo za ga shi gaba ɗaya ba ma ya fahimta inda aka sa gaba. Sai an yi gaba, an yi gaba, an ka dalilin, sai ya da mutane baya. To gashi sai Jana Umar ya ce fa inna ashabu a'lamu bi kitabillah.
To kun ga yan uwa, wannan ita ce matsalar. Matsalar nan ba maganan cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Wannan ba mu da matsala da wannan. Inda cewa ya yi hadisin ya inganta, ba wanda zai kula shi. Inda cewa ya yi hadisin bai inganta ba, ba mu da matsala da shi. Inda cewa ya yi ma hadisin wada'i ne, ya rage nashi. A ina ne topic din yake? A ina maganan ta ginu? Maganan ta ginu ne kamanta manzan Allah da yayi da tumakai, kamanta manzan Allah da yayi da arna. Wannan shine ainihin topic din. Ina wannan ita ce ainihin topic din. So saboda haka abin da muke magana a kai, kai ne dakiki kake cewa wani dakiki, kai ne dakiki. Shi yasa duk cikin littattafan da ya kawo ya karanta, ina ne inda wani malami ya ce ya kwatanta manzon Allah wajen kore wannan hadisin da tumakai? Ga Ibnul Qayyim, ga hazal hadisu wa hazal hadis fi sihhatihi nazaru. Wannan hadisin cikin ingancinsa akwai abun duba. Bai mace da'ifi ba, bai mace da'ifi ba. Yace fihi nazarun, a cikinsa, fi sihhatihi, cikin ingancin wannan hadisi. Kaga daga nan me ake magana? Akwai malaman da suka inganta shi. Saboda haka shi Ibnu Kasir ya ce kai a cikin inganta shi da aka yi akwai abun duba. Ya sake saukowa a kasa da ya ce wulida Rasulullah mahatunan masururan Fa ujiba zalika jadduhu Abdul Muttalib wa haziya inda huwa qala la yakuna li ibni hadha sha'nun, fa kana lahu sha'anun, fa kana lahu sha'anun. A wata rijalan sai ya sake cewa wa kad idda'i ba'dhum sihhatuhu. Hakika sashin malamai sun tabbatar da cewa ingancin wannan hadisin. Lamma warada lahu min at-turuq hatta za'ama ba'dhum annahu mutawatirun. Sashin malamai sun ce wannan hadisin ya inganta saboda hanyoyin da aka ruwaito hadisin suna da yawa. Har sashin malamai suka ce wannan hadisin ya kai matsayin mutawatiri. Ba inda Ibnu Kasir ya ce ai wannan abin ana samun shi a tumakai ko kafirai, babu shi, babu shi. Sai da doctor ya masa tambaya akan cewa wane littafi ne a cikin littattafan da ka karanta, a cikin malaman da suka kawo hadisi, wasu sun ce da'ifi ne, wasu sun ce sahihi ne. To wani malami ne a wajen korewa ya ce wannan hadisin, wajen kore wannan hadisin ya kamanta manzon Allah da tumakai ko da arna? Sai ya ce Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad. Ba a karya kusa da gida, yaro koma gida. Ga Zadul Ma'ad, ga Zadul Ma'ad, babu maganan da ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Ibnul Qayyim bai kwatanta manzon Allah da arna ba. Ga Zadul Ma'ad a nan bai kwatanta manzon Allah da wannan mummunan kalma da ya kawo ba, bai kwatanta ba, bai kwatanta manzon Allah da wannan kalma. To saboda haka wannan mun karanta a akwai musamman a program da na yi akan wannan a gashi nan ga abin da Ibnul Qayyim ya faɗa. Wa kad ikhtalafa fihi ala salasati aqwal. Malamai sun samu saɓani a bisa zantuttuka guda uku akan shayin manzon Allah. Ga abin da Ibnul Qayyim ya faɗa. Annahu wulida mahtunan masururan. Ahaduhuma, zance na farko, an ruwaito cewa an haife shi mahatunan masururan, an haife shi da shayi da kuma cibiya a yanke. Wa ruya zalika wa ruya fi zalika hadisun, an ruwaito a cikin wannan zancen hadisi la yasuhu, wanda bai inganta ba. Zakarahu Abul Faraj. Abul Faraj ya ambaci wannan hadisin. Bunu Jauzi fil mawdu'ati, a cikin mawdu'at ya ruwaici wannan hadisin. Walaysa fihi hadisun sabitun, ya ce a cikin wayannan hadisan babu hadisi tabbatacce. Walaysa haza min khawasihi, ya ce wannan cewa an haifi manzon Allah da shayi bayya daga cikin hasa'is na manzon Allah. Fa inna kasiran minan nasi yuladu mahatunan, saboda dewa daga cikin mutane an haife su da shayi. Wannan shine abin da Ibn Kasir ya faɗa. Shine Ibn Kasir abin da ya faɗa. Shikenan sai a zuba masa ido ya dinga karya a gaban malamai, sai a zuba masa ido a kalla. Wai wannan hujja ya kawo kenan? Bai kawo dalili ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya ɗaya duk cikin abin da aka tambaye shi. Shi kan ma ba abin kunya yayi ba. Karatun sai an biya masa, sai an nuna masa littafi, wani ne yake guiding ɗinsa a gefe. In ma ya karanta ya ce a'a ga guri guda, ya ce ya zo gefen kunnensa ya raɗa masa abin da zai faɗa. Wannan ba shine zaman da aka yi ba. Wani ne fa a gefensa yake guiding nashi, shi yake ɗauko littattafan ya nuna masa inda zai karanta. Ya ɗauki littafi in ya rubuta ma ya karɓa ya duba, ya sake gyara masa, ya sake mayar masa. A haka fa aka yi zaman. A hakan kuma ba abin da aka maganan a hadisi ba, shi kore hadisin ya gaba ɗaya. Bari a samu sha sa nace inda mu muka sa shi a gaba, ko littafi ƙwaya ɗaya ma bai isa ya buɗe ba. Don maskalan shi mu ne za mu kawo masa hadisan da ya ce babu, ba shi ne zai karanto mana hadisan ba. Ga abin da Lawan Tramol ya faɗa.
Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna Da yanka duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da ka ce kai masoyinsa ne, ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi?
Ina ka gani a littafi?
A ina ka rubuta?
Ina aka rubuta?
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani.
To kai, wayannan rijiyar lemu lemun nan akwai wawaye wallahi. Wansa mahaukaci, profeson karya, shi kuma wannan dakiki wawa. Ai su majalisar shuhura ma ba su danke shi ma inda ya kamata ba. Ga abin da ya ce, a ina aka rubuta, a wani littafi aka rubuta cewa an haifi manzon Allah da shayi? Kuma an haifi manzon Allah da shayi shine zance mafi shura a duniya, shine zancen da ya kai har mutawatiri. Shi cewa ma yayi kwata-kwata babu malamin da ya ka. Saboda haka in ma ya zo ya zauna zai karanta hadisan da wuli da sulai mahatu, ta a'a, kai ba kai zaka karanta ba, kai cewa kai ba a rubuta a littafi ba, babu a littafi, ba wanda ya taba rubutawa cewa an haifi manzon Allah da shayi. Mu muka kirkiro, kace maulanka ne. To saboda haka in ma zai ɗauko littafi, za mu ce masa alana sai yanzu ne tukun kaje ka gano hadisan, ba mu ne muka kirkiro ba. To saboda haka hadisan da kace mu muka kirkiro, ba mu muka kirkiro ba. Mu za mu karanta masa hadisan cewa mu da muke faɗa filin maulidi ba maulanka ba ne, mun gani a rubuce, shi yasa muka karanta. Shi kuma da ya zo cewa ya yi ba hadisan, maulanka ne, mu ne 'yan maulidi muka kirkiro ta. To kaga bai kamata ma a bar shi tun fil azal, tun a asali ya zo gaban majalisa ya karanta hadisan ba. Bai dan shi korewa ya gaba ɗaya ma, ya ce mu ne muka kirkiro ta. Har yake cewa to in ka ce mu makiya manzan Allah ne, Abdullahi dan Abbas makiya manzan, to Abdullahi dan Abbas ya ruwaici cewa kakansa Abdul Muttalib shi yayi masa shayi. To shi din ne ya sake rubuta, ya sake karbowa daga kakansa ma, daga babansa Abbas, cewa wulidar Rasulullahi mahatunan masururan. Duk hanyoyin guda ɗaya ne. A wannan hadisi ma Abdullahi ibn Abbas yana ciki, a wancan hadisi na kakansa ya yi masa shayi, shi ma Abdullahi din yana ciki. To yanzu kaga ina za a kama in ka ce kakan kuma hadisin da kakansa ya ita ma da ifi ya ce har yanzu an gudu ba asira ba. To yanzu ina za mu kama? Yanzu to za mu dawo ne kwata-kwata manzan Allah ba yi masa shayi ba, kuma bai fito da shayi ba, a kansa za mu koma? Kowanne za mu komo kansa? Wanne za mu komo kansa? Jibrilu ya yi masa shayi. Ibn Kasir ya ce haza garibun jiddan. Hadisin mala'ika ne ya yi masa shayi. Ibn Kasir din a cikin Zadul Ma'adun ya ce kultu, ya ce haza munkar, haza munkar. Wannan hadisin na cewa ya fito da shayi ita ce ma zance mafi shura, kuma malamai sun inganta shi da yawa. Sannan kuma Ibnu Kasir ya ce ya kai matsayin mutawatiri. Wasu shi ma aka ce, wasu suka ce shi ma din da ifi ne. To yanzu hadisan uku gaba ɗaya da ifi ne. To ina madogarar mu? Ina za mu kama? In dai kawai tunda an raunata shi, to yanzu fa abin da yake nunawa a cikin wayannan zantuttukan nan gaba ɗaya, in muka ce za mu biya wa wayannan 'yan iska marar albarka, to manzon Allah kwata-kwata ba a haife shi da shayi ba, kuma ya zo duniyan ba a yi masa shayi ba. Wannan shine abin da za mu samu a cikin littattafa, saboda hadisan uku gaba ɗaya da ifai ne. Amma kuma wannan hadisin na farkon shine shi yasa Ibn Zadul Ma'a, Ibn al-Qayyim ma a cikin Zadul Ma'ad din, saboda ita ce zance mafi shura da ita ya fara. Ibn Kasir da yake ita ce zance mafi shura da ita ya fara, duk malaman hadisin in sun zo da ita suke farawa. Saboda me? Saboda shuranta, saboda bayyananta, saboda ita ce gama garin zance da ita suke farawa. Ba sa farawa da Sai daga baya ne suke kawo hadisin mala'ika da hadisin Abdul Muttalib, daga baya suke kawo ta. Gashi nan Ibn Qayyim farko abin da ya ce, wa qad ikhtalafa fihi ala salasati aqwal, ahaduhuma, na farkon su, annahu wulida mahatunan masururan. Ga Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya, farkon hadisin da ya kawo shine cewa wulida Rasulullahi mahatunan masururan. Ita ce Ibn Kasir ya kawo, ya fara kawowa. Ita ce Ibn Qayyim a Zadul Ma'ad ya fara kawowa. Wannan hadisin da aka ce Jibrilu, anna Jibrilu hatana Nabi sallam hina bahara kalbahu, sai Ibn Kasir ya ce wa haza garibun jiddan. Da ya zo hadisin cewa Ibnul kakansa ne ya yi masa shayi, wa kadrawa ko sanadin bai kawo ba. Ya ce wa kadrawa anna jadduhu Abdul Muttalib hatanahu wa amila lahu da'awata wa jama'a Quraish alaiha wallahu a'lamu. Shi ma ko sanadin bai kawo ba. Ibnul Qayyim da ya tashi kawowa shine cewa wa qawlu sani annahu hutina yawma shaqqa qalbahu al mala'ikatu inda zirifihi Halimatu. Qawlu salisu anna jaddu Abdul Muttalib hatanahu yawma sabiya wa sana'a lahu. Duk wannan da suka zo, Ibn al-Qayyim ya ce wannan haza, kultu haza munkar. Wannan ya ce magana ce munkari ma gaba ɗayanta. Yace gaba ɗaya ma munkari ne. To yanzu kuma duk mas'alan da mu muke magana a kanta ba mas'ala ce ta cewa ya kore hadisi ba. Malamai sun kore kafin a haife shi, kafin a haifi ubansa. Malamai akwai wanda suka ce sahihi ne, wasu sun ce da'ifi ne, wasu sun ce wannan ma Ibn Qayyim ya ce waye ne, Abul Faraj ya kawo shi a cikin mawdu'at, cikin littafinsa na mawdu'at. To kaga wannan duk mu ba shine damuwar mu ba. Shine kuma abin da barista ya masa tambaya, shin tsakanin duk wayannan malaman da suka ruwaito hadisan, wa ya kamanta manzan Allah da tumakai? Wa ya kamanta manzan Allah da kafirai? Wannan shine topic ɗin. Inda hadisi cewa da'ifi yayi, ya ce ba hadisin da muka ce iyaye manzan Allah yan wuta, mu ma mun ce ba mu yarda da ita ba. Duk da ya zo da Sahihul Muslim, Imam Muslim ya kawo shi, muka ce ba mu yarda ba. Ba ma maganar sahihi ba, yana cikin mawdu'at ma, mu ba mu yarda da shi kwata kwata ba. Wannan kaga ba wanda zai tuhume ni akan na ce ban yarda da hadisin ba, ban yarda da hadisi ba, kuma har duniya tashi ban yarda da hadisin ba. To wannan zai sa wani ya tuhume ni ne a ce na ci mutunci manzon Allah? A ba maganan kore hadisi ba ne. Kore hadisi da tabbatarwa wannan abu ne na saɓani, duk duniya ana saɓani. In ma muka tafi a wannan, duk cikin a tarihin manzon Allah, duk cikin tarihin manzon Allah, hadisi ƙwaya ɗaya ce wanda babu saɓani a kanta, shine an haife shi ranar Litinin. Ita ce kadai magana babu saɓani a kanta. Saboda haka wani abu ne wanda yake kunnen mu ya ji, idon mu ya sha gani a cikin littattafai. Ranar Rabiul Awwal aka haife shi, akwai saɓani a kansa. Wasu sun ce Ramadan aka haife shi. Ba a taba tuhumar mutum akan wannan an kai shi kotu ko an je an ce za a yi masa rajamu ba. Ka fahimci zancen ko? Maganan cewa a shekarar giwa aka haife shi, akwai saɓani a kansa. A Makka aka haife shi, akwai saɓani a kanta. Kwana 12 da Rabiul Awwal aka haife shi, akwai saɓani a kanta. A kwanakin wasu sun ce ba 12 ba ne, sha kaza sha kaza aka, duka akwai saɓani a kanta. Duka abin da ba saɓani a kanta ita ce ranar Litinin aka haife shi, saboda hadisin su ila Rasulullah an saumi yawmil isnaini fakala zaka yawmun wulidtu fihi. Wannan shi ita ce kadai zance da babu saɓani a kanta. To saboda haka yanzu idan ya kawo cewa hadisin bai inganta ba, wa zai kama shi da laifi? In ya ce hadisi wada'i, waye zai kula da shi? Hadisai nawa ya inganta wanda yana faɗin darajar manzon Allah kuka ce da'ifi ne? Mun taba kada jijiya? A illa mu ma mu zo mu kawo isnadin da ya inganta, mu ce ya inganta.
Wannan shine kadai. Saboda haka kaga kai ne dakiki, kai ne wawa. Ba professor ba, professor ya san me yake yi. Professor ya san me ya faɗa. A nan ne ya kama jijiyar wuyansa da ya ce akwai a cikin Zadul Ma'ad. Me professor ya ce masa? To kawo mana. Ya ce ina Zadul Ma'ad din, ka zo da shi? Ya ce bai zo da shi ba. Ya kai abin da za ka zo ka kafa hujja da shi ka bar shi a gida akwai. Ya ce akwai a cikin laptop. Aka ce to ya ɗauko a laptop ɗin ya kawo. Sai ya ce to bari ya karanta wannan. Sai ya je ya ɗauko mana wani tarihi daban. Mu muna kan magana, muna magana akan manzon Allah. Sai ya je ya ɗauko mana labarin wani kaza da kaza. Wannan ba shi muke magana ba. Muna magana ne akan sayyidul wujudi. Saboda haka a yan uwa musulmi, wannan magana ita ce. In ma maganar hadisi za mu zo mu yi, to wannan magana ita ce za mu zo mu yi, cewa hadisi maulanka ce. To wannan a kanta za mu zo mu yi magana. Gashi nan ya ce hadisin maulanka ne.
Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi?
Ina ka gani a littafi?
A ina ka rubuta?
Ina aka rubuta? Ina ka gani a
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka.
Kaga wannan in aka zo magana ingancin hadisin ma, to ga inda zancen yake. Ina aka rubuta? A wani littafi ka gani cewa an haifi manzon Allah da shayi? Ma'ana maulanka ne mu muka kirkiro. To in an zo za a karanta magana hadisi, ba shi zai karanta mana hadisin wuli da Rasulullahi mahatuna ma, sai ce dan ci shi ko kwata kwata ya ce hadisin babu. Kwata kwata cewa yayi hadisan babu, maulanka ne, mu ne yan maulidi muka kirkiro hadisin. To in an zo magana, ba magana inganci ma ba a zo da shi ba. A'a, shi cewa yayi hadisin. To abin da za aka zo wajen da ya kamata a yi shine, to hadisin da ka ce maulanka, masu maulidi ne suka kirkiro shi, a ina aka rubuta? A wani littafi ka gani? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Zai ce yawwa, to ga dalilanmu. Sai mu ɗauko maka Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo, ya ce ikhtalafa ala salasati aqwalin, an yi saɓani akan zantuttuka guda. Ahaduhuma, na farko sai ce wulidan mahatunan masururan. Malaminka ya faɗa a littafinsa, gashi Zadul Ma'ad. Sai mu kawo wa Lawan Tramol, ba mu 'yan maulidi muka kawo ba, malamin ka shi ya kawo a cikin Zadul Ma'ad. Mu ce gashi nan guda ɗaya mun aje. Sai mu ɗauko kuma Ibnu Kasir. Ibnu Kasir shi wannan hadisin shi ya fara kawowa, kuma hadisin daga Abdullahi dan Abbas, kuma Abdullahi dan Abbas ya karɓe shi ne a wajen babansa Abbas. Ya ce wuli da Rasulan mahatunan masururan. An sake zagayowa an karbo shi ta wata hanya, wulidan masururan mahatunan. Wancan mahatunan masururan, a wata hanyar kuma masururan mahatunan. A hadisin Anas dan Malik kuma ya ce min karamati alallahi anni wulittu mahatunan. Da shi ma din da bakinsa akwai inda ya faɗi haka, kuma duk Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Bidaya wan Nihaya. To Lawan Tramol, abin da kace maulanka, a ina aka rubuta? A wani littafi muka aka rubuta? To za mu ɗauko maka duk littattafan, gashi za mu ce maka gashi nan. Kaga, ka gane ko? To kaga, so saboda haka ma aka sauwaka masa maganan dukka da ake yi, ba maganan cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Akan me ake magana? Kai wawa, daki, dabba, dawo hanya. Maganan da dukka ake a nan ake yi. Saurara ka ji, wawa.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
To.
To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Wannan ita ce magana.
Wallahi.
Wannan
Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, wani shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To.
Ai shi
To wannan Wannan ita ce mahallin niza. Wannan ita ce mahallin niza. Wawa, jaki, dabba, rijiyar lemo. Dakiki, kai ne dakiki. Amma shi Dr. Habibu ya saya akan topic bai gushe ba. Amma kai ne wawa, baki a buɗe, ha hankamar hankaka. To kai ne. Kai ne dakiki, kai ne wawa, kai ne dolo. Amma shi Dr. Habibu wallahi ya saya akan topic. Kuma duk mutanen duniya, duk mutanen da suka tuhume shi, ba su tuhume shi akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Mutanen da suka kai kara wajen gwamnati ba su tuhume shi akan da'ifi ko maudu'i ba. Duk da muka fito muka yi ce ba mu yadda ba an taba janabi manzo Allah, ba ma halukin da yayi magana akan cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba. A ina ne mahallin niza'i? Kwatanta manzon Allah da yayi da tumakai. Wanda in kai har yanzu kai dabba ne. Abin nan Alkasim Hotoro shi ma fahimtar da muka yi shi yake kansa, shi ne ce bai kamata sunan manzon Allah ya gitta ka zo ka kwatanta manzon Allah da tumakai da dabbobi ba. Ya ce wannan kuskure ne. Kaga yanzu waye dakiki? Kai ne dakiki. Har yanzu Sambo Rigachikun ya ce ya yi kuskure da ya ambaci sunan manzon Allah ya kawo sunan tumakai da kafirai. Hatta ya kawo yadda ya zo a cikin Mukhtasar Khalil cewa ko da ya ce wane kai dalla ka rufe mu baki, kai mai kiwon tumakai, me zaka ce mu? Ya ce ah, zaka aibanta ni ne, manzon Allah ma ya yi ciwo. To ya ce ya yi su'ul adab, za a latabta shi. Wannan wa ya faɗa? A Sambo Rigachikun. To saboda kaga ashe kai ne dakiki, kai ne wawa, kai ne dabba. Saboda baka san menene kake koyarwa ba, baka san me kake karantawa ba. Amma ga abin da ake topic akai din shine me yasa zai kamanta manzon Allah da tumakai da arna. Shi to duk da kace tun da ka duk hadisan ka karanto su ka kawo su, to yanzu abin da muke buƙata a wajenka shine ka kawo mana malami ƙwaya ɗaya da ya kwatanta manzon Allah da tumakai da kafirai wajen kore wannan hadisin. To kaga yanzu waye dakiki? Kai ne wawa, kai ne dakiki, kai ne jaki. Kamasalil himeri yahmilu asfaran bisa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Kai ne. Saboda haka za mu dakata a mafaɗin zance ya zama wawa, masu sauraro ba su ba wawaye. Saboda haka Dr. Habibu ɗan almajiri, Allah ya saka masa da alkhairi, wannan shine topic ɗin da ake magana. In kuma magana ce ta inganci da rashin inganci ake kawowa, to idan an zo wajen maganar nan ba yanzu ba magana inganci za a kawo ba, za mu danna masa kaset cewa yayi aina aka rubuta, a wani littafi ka gani, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wannan shi za mu danna masa, wannan shi za mu danna masa. Sai mu ce to yanzu ka yi tambaya, mu za mu baka amsa. Sai mu ɗauko littattafan duk duniya. Mu 'yan maulidi ba mu muka kirkiro hadisin ba, ba mu muka faɗa maulanka ba, sai mu kawo masa hadisan. Muna kawo masa hadisi sai a kama ɗan iska aje a fere masa kai. Shine kadai abin da ya rage, saboda ya san ba maulan kai ka muka faɗa ba. Hadisi a tabbace yake, kafin a haife shi, kafin a haifi ubansa, kafin a haifi uban ubansa, hadisi yana nan a cikin littafi. Ya ce mana maulan ka mu 'yan maulidi ne muka kirkiro, har da cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kaga in an zo wannan mahalli ba maganan cewa shi zai kawo mana hadisai ba, mu za mu kawo masa hadisai. Subhanakallahumma wa bihamdika, Allahumma salli ala Muhammad abdika nabiyyika rasulika nabiyika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam.